Ce yau ba yayi, kowa haje takobinsa. Ya rubuta leta ya ba Mu'awiya, ya ce, "Mu'awiya, zo ni da kai mu zamna mu yi sulhu." Aka haɗu za a yi sulhu kan teburin sulhu. Ku ji abin da ya auku. Hassan ya kalli Mu'awiya ya ce, "Ya Mu'awiya, miki hannunkan maka mu baya, faɗan da muke duk gaba da ta ƙare. Ni zan zo shiga ƙarƙashin san zama commander a cikin kwamandodin da zaka ba su umarni su bi. Yaƙi ta ƙare." Ba Allah, duniya ake faɗa kai fa, kan wannan shine Amir Mu'minin, kan wannan shine Amir Mu'minin. Wai ya ce ba zai yarda ba, shine shugaba. She wani ya doki duniyansa, ya doki ya share jinin musulmai. Ba Allah, ba karatu bane ba. Yau don mai musa muke yaƙi? Ba Allah, yau wai saboda dalilin ku musulmai za su rabu. She wani ya sauka kan haƙƙinsa ya ba ɗan uwa, shi yana son lahira ne ba duniya yake so, don a haɗa kan musulmai. Don Allah, ya ci baya. Yau kai da ɗan wanka kun samu matsala, dalilin matsalan ku ya bar family su an samu family su rarrabu. She kai babba kace kai ka sauka kan haƙinka, a yi abin da ya saba ma ra'ayinka don family ta yi zaman lafiya. Kai kana ga ladan ka wurin Allah na wani. Haka Hassan yayi, aka dunka tsakanin musulmai guda biyu. Hassan ya zo ya bar duniya, shi ma an wani suka ce an poison shi da ala alal asah ala kwal dai ba za mu ambata wannan matsayi ba. Har ya zo lokacin da Mu'awiya zai bar duniya, ya ce ɗansa Yazid ibn Mu'awiya a masa mubaya, cewa in ya mutu a baiwa Yazid ibn. Muna kawo wanga zance ne ba da ra'ayinmu ba, kan ainihin maganganun da ke cikin ainihin.